Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda aka sani, shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan jarida da kuma waɗanda suke da alaƙa da aikin jaridan domin jin tarihinsu da irin gwagwarmaya da suka yi a cikin wannan aiki. Haka zalika shirin yakan duba irin ƙalubalen da aikin yake ciki, wato da ake fuskanta, tare da hanyar warwarewa. A wannan rana ina farin cikin gabatar muku da shugaba kuma jagora, wanda ta kowane ɓangare ma dai shugaba ɗin ne. Na farko, shugaba ko jagora ko babban wakilin kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN a nan Kano, sannan shugaban ƙungiyar wakilan kafofin yaɗa labarai a nan jihar Kano. Ina farin cikin gabatar muku da Alhaji Aminu Garko ko Comrade Aminu Garko. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akan ga suna Aminu Garko, Aminu Garko, Aminu Garko. A taƙaice, wane ne Aminu Garko?
Aminu Garko ɗan jarida ne da yake aiki a ma'aikatan kamfanin dillancin labaru na Najeriya, wanda ni ne shugabansu a nan jihar Kano. Kuma ni ne kuma shugaban Correspondent Chapel, wato ƙungiya na 'yan jaridu da suke jihar Kano wanda ofishoshinsu suna bayan Kano, outside Kano. Na fara aikin jarida 1993 a Plateau State. Tun daga lokacin kuma na moving to Bauchi, Zamfara, Sokoto, Niger. Yau kuma gani a garinmu, jihar Kano. Wato akwai abubuwa da yawa da ya faru. Shi ɗan jarida dole ne a same shi da haƙuri, domin in ka ce za ka bi labari, in baka da haƙuri ba za ka samu labarin ba. Akwai inda za ka je a zage ka, akwai inda za a je a maka wani gani irin wane ne wanne yake bin diddigan mu. Zan baka wani misali guda ɗaya. Allah jikan Abubakar Rimi. Na gan shi a Ikeja International Airport. Ni kuma zan shiga jirgi daga Ikeja, daga Lagos zuwa Jos. To, a matsayina ɗan jarida, wannan magana 1993 nake maka magana.
Na'am. Lokacin da ka fara kenan.
Lokacin da na fara kenan. Sai na ce, "Yallaɓai, suna na Aminu Garko daga kamfanin dillancin labaru na Najeriya. Me za ka ce min akan karɓa-karɓa da ake so a introducing then, wanda za a aka fara? Wannan ɓangaren su ce su za su yi wannan shugaban ƙasa, wannan abun sun gama, wani ɓangare sai ce duk wanda yake da hannu a kirkiro wannan abu ya nemi gafara wa 'yan Najeriya, ya nemi gafara wa 'yan Najeriya, saboda ya ɗauko da wani abu wanda ba dimokuraɗiyya ba ne, abu ne wanda zai tawa ƙasar nan hankali." A'a, shi kenan. My zonal manager then a Jos was Lawal Daura. Da na zo Jos sai na rubuta labari, sai na bashi, sai ce, "Alhaji Aminu, ai wannan is a very good story. Me yasa tuntun da baka yi wannan?" Ce, "Labai, jiya da daddare muka sauka Abuja, yau kuma na kawo wannan labarin office." Nan da nan muka buga. Labari na na farko kenan a kamfanin dillancin labarun Najeriya.
Shine na farko.
Duk papers ɗin ƙasar nan sai da suka ɗauka. Front page. Rimi, and I quote da Turanci, "Apologize to Nigeria for introducing rotational presidency."
Any politician da yake da hannu da kirkiro wannan ya nemi gafara wa 'yan Najeriya, saboda ya fito da wani abu wanda bai kamata a yi shi ba. Kuma na yarda da Abubakar Rimi. Ba maganar siyasa muke. To let's go back maganan aikin So na baka wannan a brief kenan, dan challenges.
Aikin jarida. Wato da zafi zafi ka fara.
Da Zafi zafi na fara. Kuma no regret. Muna nan muna yi, ba tsoro ba shakka. Gaskiya zan faɗe ta kowaye. Na biyu, sai just of recent ne muka samu ɗan challenges da gwamnatin jihar Kano akan abubuwa da ya gudana, har muka ce mun boycott. Ni ne jagoransu, ne ce na fito da statement, na ce ba za mu je government house ba, ba za mu yayata kayan gwamnati ba.
Ba za a wato yayata manufofi da ayyukan da gwamnati ba.
Wallahi ba za Dalilin mu kuma shine kowa ya san matsayin shi.
Na'am.
To alhamdulillah, gwamna mutumin kirki ne. Kano ta ci sa da samu Abba, yana da ƙudiri na ci gaba jihar Kano. Yana da kishin jihar Kano. Abin da yake buƙata kawai goyon baya ga jama'a. Ina tausayin shi. Ka duba education sector ɗaya kenan. Yaran a cikin birni a ƙasa suke makaranta, a ƙasa suke receiving lecture. Lokacinmu muna tuna wani ɗan kade, wallahi Johnny Money ake bamu. Kai baka samu wannan ba, amma ni na samu. Na samu abinci mai kyau. Ran Asabar mana shinkafa da wake. Mu kuma da gida za a saya mana sardine katan da magi, sai ka ɗan murbuɗa a kai ka ci sai zuwa makaranta. Kano kenan. To amma yanzu ina za a samu wannan? Wal yana ƙoƙari bakin gwargwado, Allah ba shi iko. Coming back to our discussion, mun fuskanci juna. Shi yasa muka dawo muka ci gaba da aikin. Wannan yana ɗaya daga cikin ɗan ƙalubalen da muka samu na dangane da aikin jarida. A Sokoto, na zo a Sokoto shekara 13. Wato akwai magana ana. Alal misali, sai ka ga ɗan jarida yana tsoron faɗan wayansu abubuwa.
Kamar me?
In gwamnati ne, ina ba zan iya faɗan abin da suke yi ba
Wanda bai kamata ba.
Wanda bai kamata ba. Bafarawa shine gwamnan Sokoto ne. Wallahi tallahi shekararsa 10, shekararsa 8 yana gwamna. Ni kaɗai kai jarida, ni kaɗai kai maka. Ka san dalili?
A 'yan jarida
A ɗan jarida. Ka san dalili? Mun haɗa shi a Maka. Sai ce mu wa kawo ka nan? Sai na ce mai ɗakin Ka'aba gashi can shi ya kawo ni nan. Ya ce to don me wancan ɗakin, ni kuma shekara ne zuwa zan ba kujera.
Wato babu wata alama ta wani ƙasƙantar da kai.
A'a, babu. A'a. To haka ne ai, wa ya kawo ka nan? Allah ne ya kawo ni. Mai ɗakin Ka'aba ne ya kawo ni. Ko ba gane ba?
Na'am.
Wato su 'yan siyasan nan, I'm sorry to say it, zan ɗan diverting. In sun maka wani abu, in ka je wajen sai ga kamar ka je dan abin hannunsu ne. Muna da wannan problem din a Najeriya, muna da wannan problem din a jihar Kano. Inda za su haɗa kai da 'yan jarida, wallahi abubuwan nasu zai abu dan za ka yayata. To amma idan ka je, ko kai ne yanzu ka je gidan, alal misali, Ahmed Bichi kenan, ko shine chairman na appropriation bill na waje, za a ɗauka cewa ka je nema ne. Ko ba haka ba ne? Kai ka je ka yi aikin ka ne, ka ji labari ne ka zo.
Ba mamaki ko akwai wasu da suka gurɓata aikin ta irin wannan.
Yes, akwai. Wallahi akwai.
Za mu zo mu kalli wannan ɓangaren shi ma.
To wallahi akwai su. To abun nufi a nan shine, wa ya kawo ka nan? Nace mai ɗakin Ka'aba ne ke. To dan mai ɗakin Ka'aba na ba kujera. Shekara 8 bai kai wani ɗan correspondent maka ba, ni ne ya fara kaiwa maka. Dan me?
Idan ta faru, zan confronting din shi, in gaya mai cewa, "Yallaɓai, abin da aka yi, ya za a yi haka abu, ya za a yi abu kaza, me dalilin ka?"
Kai tsaye.
Kai tsaye.
Ba tsoro ko shakka.
Ba tsoro. So in kana so dan jarida bai kamata ya ji tsoro ba. Tsoron me zaka ji? Taba kama labari ne. Harare ya harare ka ko kuma ya ce ba zan yi maka labari, shi ma kansa labari ne.
Komai labari ne.
Wallahi komai labari ne. Na zo in same ka nan in yi alal misali, zan baka misali. Sati 2 da suka wuce na je gidan national leader na NNPP, former governor Senator Rabiu Musa Kwankwaso. Na ce, "Yallaɓai, ina son magana da kai ne akan cewa kun wayansu abubuwa." Sai ce, "Mr. Chairman, Alhaji, ba zan yi magana ba domin national state chairman ina ya riga ya magana akan suspended din ga Sakataren gwamnati.
Sakataren gwamnati.
Na ce, "To, na samu abin da ke buƙata, ba sai ya mun magana ba, ya riga ya ansa tambayar da nake mishi." Ni kuma sai tafi na yaɗa labari. Abin da nake buƙata kenan na samu. Ba zai yi magana ba saboda ciyaman ɗinsa ya riga ya yi magana.
Kuma ya faɗa, ya yi magana.
To kawai ya yi magana. Inda ana da tsoro, ba zan samu daman yin wannan abubuwa. So shi dan jarida dole ne ya zama focus, ya zama cewa a a ne, a a a ne.
To, a ranka ya daɗe, akwai kamar maganar da kai a yanzu cewar aikin kamar akwai waɗanda suka yi shige shi ko dai rashin ƙwarewa ko kuma a son zuciya ko kuma a'a, ƙila dan faranta wa wani ɓangare sai suke ɓata aikin saboda waɗansu dalilai. Me ka fahimta a tsawon lokacin da ka shafe kusan shekara 30 ko 30 ko sama da haka kana cikin wannan aiki?
Ba za ka taɓa samun labari mai kyau idan ba ka yi balancing ɗin labarinka ba. An ce ka ce, wane ya ce ka ce, sai na je na samu wane nan, shin ka faɗa? Ka ga na balance ɗin labari na kenan. Eh, na faɗa, a'a ban faɗa ba. Na baka misali yanzu ai. To abin da ya kamata kenan, ba ma yin wannan a halin yanzu, ba a yin wannan, sai dai kawai ka samu one side ka buga labari, ko kuma daga ƙarshe suka ce na yi ƙoƙari in samu wane, ban same shi ba. Wannan ba aikin jarida ba.
Dole sai an nemo shi.
Dole sai an nemo shi.
Ko ya ce wani abu.
Ko ya ce ko bai faɗa ba. Rashin magana shi an san kenan ai. Na gan shi ya ƙi yin magana, na ce ba zan yi magana ba, da ya confirm abin da kake nufi kenan. So ya
Wato in na fahimta, kamar akwai rashin ƙwarewa kenan.
Ƙwarai sosai. Yanzu kowa fa social media zai ce min shi ma ɗan jarida ne. Kuma sai ga su ne 'yan gaban goshi, because za su ɗauki labarin ne kawai a maka a social media.
Duk abin da yake ba tacewa, ba abin da ya kamata.
kawai shi go straight shi kenan, labari kenan. Ba a labari haka, ba a labari haka.
Yana da ka'idoji da dokoki.
Yana da ka'idoji, step ne by step. Ka yayata, ka faɗa, dole ne za ka ba editan ka ya sake dubawa, in akwai gyara ya gyara, in zai ƙara wani abu ne ya ƙara kafin a sani. A'a, amma shi dan social media, gwamna ya ce abu kaza, gwamna ya ce abu kaza, ya ce abu kaza, bam, ya buga, shi ke social media.
Kila wani abu ma kuma ya dawo ya zama kamar
Ya zama to wanda bai kamata kuma a yi shi ba.
To.
Saboda haka dole ne sai an, inda ana so a ci gaba, dole sai mun koma an retraining din 'yan jarida.
A nan gaba su horo.
A ba su horo a kan muhimmancin labari.
Na. To, dangane da batun da kake yi a baya ko wanda kai a baya, akwai barazana da 'yan jarida kan fuskanta a wasu lokutan, kila ba mamaki ko ka yi labari wanda bai yi wa wani ɓangare daɗi ba, a yi maka barazana ko wani abu makamancin wannan. An taɓa yi, ka taɓa fuskantar irin wannan?
To ai Of course, na taɓa.
Na'am.
Lokacin ma soja. Ya za a yi da ni? Na I stand by my report. Ba inda za ka yi da ni. Bamigboye shine military administrator na jihar Bauchi. I remember then. Sai muka je Toro Local Government Secondary School, Cewa ya saya musu kayayyakin makarantu ne a improving din standard din makarantu a jihar Bauchi. Kayan da na gani, sai kuma ana lodawa. Sai muka je Ganjuwa, sai na ga da same wayannan kayayyakin ne an ajiye su a wani waje, za a kai wani waje.
Wato kamar kawai hotonsa ake yi sai a canja musu waje.
Eh, sai A canja musu waje. Shi ma labari.
Lokacin soja.
Aikin banza. Me zan jira? Ko na yayata. Kuma na tsaya akan batuna. Kuma har gobe akan batuna nake. Ya za ka ne?
To me ya biyo baya?
Ah, haba. An yi dai labari dai, ai ba ƙarya ba ne. So kamar mu koma kan magana mu, shi dan jarida dole fa ya zama mai faɗan gaskiya. In kana da gaskiyanka, ba za ka ji tsoron kowa ba. Kuma za ka yi aikinka. Ba yanzu an rantsar da local government chairman ba?
Na'am.
Amma shi dan jarida yana nan a nasu Kano. Me ya kamata yi? Ya je local government, ya je office in chairman, ya office din yake, ya secretarial da ke, mutane suna zuwa. Ba local government administration a Kano, to be frank with you. Za ga ma'aikatan ma a Kano suke, suna zuwa Kano so ɗaya ko su biyu a cikin wata. In sun je, akwai abin da za su sa hannu.
Shikenan.
To we hope wannan ɓangaren da aka ce Eh, we hope.
A bincike.
To dan jarida ya kamata ya je ya bincika. Ba wai zaman Kano ba ne zai yi. Me ya je a Tudun Wadan Ɗan Kade? First time yanzu mun samu woman chairperson a Tudun Wadan Ɗan Kade. Ai ya kamata ce dukkan mun je can ran da za ta rantsar da kansilan su, menene da sauransu, ya abun yake, an je.
To ranka ya daɗe, musamman a irin wannan yanayi da ake ciki na tsadar ƙila abubuwa, wannan ma kamar yana iya bayar da gudunmawa wajen hana 'yan jarida gudanar da aikinsu yadda ya kamata.
Kwarai.
To ta yaya za a samu a ce irin waɗannan abubuwa suna yiwuwa wajen ƙila duk nisan waje ɗan jarida zai taka ya je, yana da wato kuɗaɗen da za su iya kai shi su dawo da shi, su ɗan kula da abin da zai ci ya sha har ya je ya dawo?
To abin da ya kamata kenan, dole ne dan jarida a matsayinsa na dan jarida zai tafi Tudun Wani Ɗan Kade da motarsa ko kuma motar haya ne a bashi a ofis ɗinsu, ya je ya nemi labarin. Ya kamata a ce ba taɓa yin wannan mace ba ta zama chairperson a Kano ba. To yanzu gashi labari ne, amma ba mu je mun ɗauka ba. Kana jira ne press secretary ya baka kuɗin moto ko kuma commissioner of information ya ce ga moto ka je. Ba za ka samu haka ba, ba zai yiwu ba. Organization ɗinka ne ya kamata. To amma duk ba wanda yake wannan tunanin fa, first woman chairperson.
To Menene ya sa wato kafofin yada labaran ba su cika mayar da hankali akan wannan ba?
Saboda an riga an kashe local government administration a da. Amma da lokacin mu da muka fara, ai wallahi muna zuwa ƙaramin hukuma. No, na sani when I was lokacin ina Bauchi, local government nawa ne, ko 23 ne, ba local government ɗin da bana zuwa samu labari, good stories. Ina Sokoto, ba local government ɗin da zan je ban samu labari ba. Kai, na shiga moto, na je moto park, a ce ban da moto, nan ma zan faɗin samun labari ne. Awa nawa ne a moto, shi ma labari ne. Nan za ka samu labari, shin ciyaman na local government a local government yake zama ko yana zama a state capital ne, wanda an ba da instructions cewa kowa ya zauna a ƙaramin hukumarsa. To in baka je ba, ya za ka sani? Ga labari a Tudun Wadan Ɗan Kade, ba wanda ya je. Mace ce na farko a Kano ta zama elected, aka zaɓa, tana local government, ta je ta rantsar da kansilolinta, ko kuna na a Kano.
To, mu ƙara komawa cikin ƙalubalen da aikin yake fuskanta. Da yawa a yanzu za ka ga waɗansu sukan kira kansu ƙila 'yan jarida, amma yadda suke gudanar da aikin ya saɓa da ƙa'ida da kuma yadda sharuɗan aikin jaridan suke.
Eh, ko ina fa akwai su. Dan social media zai ce maka shi ma dan jarida ne. Dan social media zai ce ta ina ya zama dan jarida? Gashi nan muna tare da su a cikin public function, muna zuwa, su ne ma aka fifitawa da ainihin 'yan jarida.
To me yasa?
Saboda rashin sanin abin da ya kamata. Inda an san muhimmancin dan jarida, ba za a mishi haka ba. Wani kawai ya ɗauki social media ngam ya maka, yana gani kaman social media mutane nawa ne za su ga?
Ina ce sai muna connecting tare da kai ne a Facebook zan gani. In ba na gani fa, in ba ma tare da kai fa, ina zan gani? Sai dai wani ya gani ya ce na gani, ya ƙofa ya paste, ko ba haka bane? A clue in ba gaya mun. But amma shi dan jarida, ma'aikatansa, Allah misali wannan TV ne muke magana ai. Akwai viewers ɗinka wanda dole za su gani. Ba social media ba ne. Ma'aikata na kamfanin dillancin labarun Najeriya, in kai magana da dan nan, kai magana da duk Najeriya ne, kai magana duk duniya ne, don muna exchange din labarin mu outside, suna ba mu, muna ba su. Kaga dillancin kenan, ko ba gane ba?
Na'am.
Talk to NAN, talk to Nigeria, talk to world.
Shine taken.
Shine taken. Yes, talk to NAN, talk to the world. Duniya za ta san ka. Shi yasa ka ga idan mutum ya yi labari a dan na Kano, mutumin Akwa Ibom zai sani, mutumin Lagos zai sani, mutumin Abuja zai sani, domin duk muna da clients ɗinmu a wajen da suke ɗau subscribing ɗin labarin. Amma kuma mu labarin namu, ka san, is accurate. Gaskiya muke faɗa, ba masu ba za mu ɗauki side ɗaya ba mu rubuta, ba mu je labarin wani ɓangaren ba, ba mu haka.
To, a yanzu ta ina za a kawo gyara a irin waɗannan ƙalubale na aikin jarida? Na farko dai akwai tsoro ko shakka ko kwaɗayi da kuma lalaci, kamar yadda in na fahimci abin da kake nufi, akwai tsoro a wajen wasu 'yan jaridan, akwai kwaɗayi a wajen wasu 'yan jaridan, sannan akwai lalaci a wasu 'yan jaridan, sannan kuma akwai rashin ƙarfafa gwiwa na kafofin yaɗa labarai. Ta yadda za a gyara ya zamana an dawo kan hanya?
Hanya biyu ne. Na farko, training, retraining, a zauna ma'aikatan jaridu, gidajen watsa labarai su training din ma'aikatansu akan reporting, ya nemo labarai da yayatawa. Na biyu, dan jarida ya cire tsoro. Dole sai ka sacrifice, sai na sacrifice je Tudun Wani ɗan Kare, sai na sacrifice je Gwarzo, sai na sacrifice ne in je Doguwa, amma ina tsoron abin da zai faru a Falgore, ina gani kamar za a kidnapping ɗina ne. Shi ma labari ne. Na shiga moto daga Kano zuwa Doguwa, ban samu local government chairman ba, shi ma labari ne. I can develop my story.
An same shi ma labari.
In an same shi ma labari ne.
Shi dai wato ɗan jarida baya zaman banza.
Baya zaman banza.
Baya aikin kuma banza.
Wallahi baya aikin.
Dan ya je bai samu ba yana nufin ya aikin banza ba.
Shi ma labari ne ai. A'a, wallahi labari ne. Ban samu chairman ba, shine me? Ka samu labari. Ina ji?
An same shi ma.
Yawa, ka je ofis ɗin shugaban kaban hukuma, salamu alaikum, Allah gawa ta mala da Allah, na chairman na nan, eh, yana nan, amma ya ce kar kowa ya shiga. Shi ma labari ne.
Irin wannan.
Wallahi irin wannan labari ne. Ka tsaye, me kake jira? Ai ka samu wanda kake so. Shi ya isa ya ce public office, ya ce ba wanda zai shiga. Me yasa yake wajen? Ba wai kansila ne su zai office in chairman su zauna su sa babban riga wasu tare waje. A kowane kan suna da legislative arm ɗinsu, suna da offices ɗinsu. They should go to their offices just su zauna. Ba maganin hira ba ne, su bar chairman ya aiki shi. To ka zo ɗan jarida, ka ga wannan abubuwan baka faɗa ba.
Ka san wasu ma za su iya cewa ai ba su baka lokaci ba.
A shi ne me? To yanzu sai su baka ai lokaci. Ai sai su baka lokaci. Eh, baka ban da appointment da kai ƙwarai, amma na zo yanzu sai ka bani ai. Ga kuma abin da ke tafi da ni. Revenue generation. Je ka kasuwanninmu, shagunanmu, yan kasuwa nawa suke biyan haraji? You can develop a story from that angle. Za ka samu labari a kasuwa. Yanzu muna ba mu da wuta for the past
Sati 2.
Sati 2. Ba kankara a Kano. Ba labari wani waye labarin? Banda Nur, wani wakilin kamfanin cin labaru da labar, ka duba mun rediyo, su waye suka yi labarin? Babu. Ga labari nan koyaushe 24 hours, but we don't, ba mu amfani da shi.
Ba a kallon labar. Wato rashin ƙwarewa kenan ai.
Yes, yes.
Shine ka ce akwai buƙatar a dinga ba da horo akai akai.
Idan ka fito daga gidanka zuwa ofis, akwai labari. Labari ne. Daga ofis ɗinka ka fito daga gidanku zuwa ofis ɗinku, sai ka samu labari. Human angle story da zai attracting ɗin
Al'umma.
al'umma. Daga gidanka, ina zama a BUK ne, all site or permanent site. Wallahi kafin zo na zan samu about five stories, labarai guda biyar masu kyau, masu muhimmanci. Na farko, zan ga bayin Allah suna jiran taxi, keke NAPEP, za su je makaranta ne ƙarfe 8 zuwa 9. Daga ƙarfe 9 nan ai ya kama an yi lesson 1, lesson 1, lesson 1 or 2. Labari ne ko ba labari ba ne?
Da kyau. Na'am.
Sun je ƙarfe 9, ana break, sun miss din wannan lesson, ba labari ba ne? So these are the things.
To a yanzu wace shawara za ka bai wa 'yan jarida, musamman a wannan yanayi da ake ciki, da kuma wato wajen ganin ƙila an haɗa kai domin kawo sauyi da kuma ci gaba a wannan masana'anta ta aikin jarida?
Hanya ɗaya ne kamar inda faɗa, biyu ne: training and retraining. Na biyu, ɗan jarida dole ya san abin da ya kamata. Idan ya san abin da ya kamata, ba abin da zai same shi. Ya tsaya ya aikinsa.
Na'am.
Ba tsoro, ba gudu, ba ja da baya. Magana brown envelope, ya cire shi a zuciyar shi, ya tsaya aikinsa. Brown envelope zai zo daga baya. Na maka labari da kyau, kai abin alheri ne, zaka ce yallaɓai ga wannan, kansa zaka nema. To amma a yanzu labarin shine me zan samu a lokacin election. Wannan yana affecting ne ɗan jarida. Yasa na ce maka kowane ɗan social media shi ma ɗan jarida ne.
Saboda tunanin wannan ƙila.
Saboda tunanin wannan brown envelope ne. Sai ka je in baka, ka bani ma kuɗin, ce ba zan karɓa ba, ina tsoro. Ina tsoro because ban san abin da kake nufi ba.
Kar shi ma ya je ya ba da labarin ka.
Karshe ma ya ba da labari na.
Mai neman labari za a je a ba da labarinsa.
Yes.
Na'am. To saboda yanayi na lokaci, ba dai mun kammala ba ne, amma yanayi na lokaci dole saboda mu baiwa masu kallo isasshen lokacin da za su ƙayatu da wannan tattaunawa, musamman ma kuma 'yan jarida. Dan na san wannan shirin gaba ɗaya dama kusan a kansu ne.
A kanmu ne, a kanmu ne gaba ɗaya.
Yawwa, yawwa. To menene saƙonka ga al'umma da kuma 'yan jarida?
Saƙona ga 'yan jarida na jihar Kano da 'yan Najeriya gaba ɗaya, mu tsaya mu yi aikinmu tsakani da Allah. An ce wane ya ce, an ce wane ya ce, kaga ɓangare ɗaya kenan.
Na'am.
Dole ne ka je ka sami wancan, wane me yasa ka ce abu kaza lokaci kaza? Ka yi balancing kenan.
Shin ya ma ce?
Shin ma ya ce ko bai faɗa ba? So, mu tsaya akan aikinmu. Dole ne mu balance ɗin labarinmu.
Na'am.
Then the better for the mass media practitioners to operate effectively in this country.
Na'am.
Gidajen watsa labarai kuma dole ne su ba su kayan aiki na zamani bayan training, su ba su kayan aiki na zamani don su je su ɗauko musu labarai. Ba ruwan sanyi a Kano, wani ɗan jarida ne labarin? Babu, saboda me? Ba power supply. Shi ma labari ne. Nawa ne aka yi labari? Ba ruwan sanyi a Kano, ba kankara a Kano, ba mu yi ba. Kuma wato zan baka misali kaman maganan power supply na abin nan.
Na'am.
Shin mutanen mu suna biyan power supply, suna biyan wani gudunmawa ɗan jarida bayar da zai wayar Ɗan Najeriya hankali akan cewa ya biya kuɗin NEPA, wallahi sai ka biya a kabari. Ai bashi ne. Mutanenmu nawa suke yi? Mutanenmu suna biyan kuɗin ruwa? Za a ce na gwamnati ne. Ba zan biya ba, na gwamnati ne. Power supply ba zan biya ba, in hau pole in canja. Wallahi sai ka biya, sai ka biya, because bashi ne. Ba za a kwanta ba. Look, akwai a lot of things, akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata ɗan jarida ya fito ya nuna. In fact, gidajen kamar television ɗin ku fito da wani program. Zan baka wannan misali, ku zauna da KEDCO. Wannan maganan commercial ne or advertorial whatsoever. Menene matsayin wanda ya sha wuta bai biya ba a kabari? Sai ka biya.
Tunda bashi ne.
Tunda bashi ne, yallaɓai.
Su ma biya suke yi.
Su ma biya suke yi.
Sannan su bayar don su karɓa.
Wani ɗan jarida ne fito da wannan tunanin? Babu. Sai dai ko in ba wuta a Hausa da zagi, ba su da wuta, sun kawo mana menene su gashi. Kai ma ka sha wuta baka biya ba, kuma sai ka biya kana kwance. An ba ka ruwa baka biya ba. Wa ke biya? Saboda Allah da na kai rabanka da biya kuɗin wata ruwa sun yi shi.
Ai mu ba mu da ruwan ma.
To wanda suke da shi suna biya? Sai ka biya. Ba wa gwamnati ta baka free ba ne, ai ta ce ka ba da wani dan abu. To baka bayar ɗin nan ba.
Kuma da shi za a ci gaba da kula da abubuwa, kila wani abu ya lalace ko irin waɗannan matsalolin.
Suna buɗe maka yanzu, go to KEDCO, go to Water Board, go to Casco. Da lokacinmu ka je Casco zaka duk wani fertilizer zaka samu. Har bashi ake ba farmers. Ba su biya ba, na gwamnati ne, muci na banza, ƙarya ne. Wallahi sai ka biya. Ka sha wuta baka biya, wallahi sai ka biya, wallahi sai ka biya. So dole ɗan jarida ya fito da wani program da zai educate din people
akan abin da yake faruwa, wanda kila akwai rashin ilimi ko rashin sani.
Abin da yake faruwa, ba laifin gwamnati. Yes. Ba laifin gwamnati ba ne, yallaɓai. Ba laifin komai a ce gwamnati, komai a ce kai fa, kai ma ɗan jarida kana da naka.
Ka ƙi ka fito da abun da ya kamata.
Ka ki ka buɗe, yawwa. Amma an ce social responsibility, yes, NEPA za ku biya, ka biya. Yau da safin nan ban sai ga manajan NEPA ko ya zo, zan fita ma ne, yallaɓai baka biya kuɗin wuta? Na ce ƙwarai, gashi na cire na bashi receipt ɗin ba. Ya ce ba damuwa, zan zo in karɓa daga ba, amma dai na biya, I'm satisfied. Amma ya ce mun na last month ne, ba na wannan watan ba. Na last month ne. Kaga yanzu in ma za su kawo wani bill ɗin na wannan watan, sai next month ne za su fito da shi. To wani gudunmawa ɗan jarida yake bayarwa a Irin wayannan ɓangaren you have a responsibility to play ai.
a irin wannan ɓangaren? Tunda wakili ne na al'umma.
Wakili ne na al'umma. Baka biya ba, ka sha wuta free, ka zo ka ce Allah tsine wa NEPA, Allah tsine wa menene. Na ga wallahi Tallahi jiya na gani a social media wani ya fito suna addu'a, special addu'a suke yi, Allah tsine wa NEPA.
Mutum kamar kansa yake tsinewa kenan.
Aiki ne mai hatsari fa. Kai ka taɓa zuwa Kainji Dam ɗin su, ka ga inda suke kayan da suke sawa na wuta ne. Inda suke ake generating, kar ka yi fata ka shiga wajen ma. Kawai ruwa muna samu ne ruwa. Allah samu dace.
To amin amin. Muna godiya sosai da ba mu lokaci da kai da kuma al'umma baki ɗaya. A wannan gaba za ka yi sallama ga masu kallon mu. Zuwa nan gaba idan hali yayi, ba mamaki za mu ƙara gayyato ka cikin wannan shiri domin bayyana waɗansu ƙila nasarori da aka samar, tunda kamar wannan wata ɗan bace da kake jagorantar wannan ɓangare wajen kawo sauyi a aikin jarida, musamman waɗanda suke ƙarƙashin wannan ƙungiya da kake jagoranta.
Alhamdulillahi, na ji daɗi da ka zo da muka tattauna. Za ka duba akwai canji ga abubuwa da yake gudana a Kano. Idan mun zo ka gayyace mu, wallahi sai mun faɗa abin da ka faɗa. Da ne ake cewa zan zo assignment, ba zan rubuta labari ba. Akan me? Brown envelope ɗin nake buƙata. Duk wanda ya ji, Wallahi sai ya rubuta assignment, sai ya yayata abin da ya kai mu. To, irin shugabancin da muke yi kenan. Kuma ba mu da wata jihar ta wuce Kano. Ba mu da wata jihar ta wuce Kano. Dan Garko ne ni, amma ban taɓa aiki a gida ba sai wannan karan, shekaru 2 da suka wuce. Amma ofis ɗin ɗaya da kai ma kana ɗaya daga cikin wanda suke haya ofis ɗin kamfanin dillancin labarun Najeriya. Kai ka shaida abubuwan da yake gudana. Allah Ubangiji ya samu dace.
Amin.
Na maka murna.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
To, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Comrade Aminu Garko kenan, shugaba na wakilan kafofin yada labarai na Najeriya a nan Kano, kuma shugaba na kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan a nan Kano. Kun ji tattaunawar da muka yi da shi, da fatan mun ilmantu kuma mun ji irin wato kalmomi da ya faɗa masu amfani ga al'umma ma baki ɗaya, don ba a ce ma 'yan jarida kaɗai ba, wannan kowane ɓangare ma an taɓa. Muna godiya sosai. A madadin waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim da Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na gabatar nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.